A kawo wanda zai ce ƙarya ne, ba ne aka ba haka ba, ba lalata ƙasar ba, ko kuma a kawo wanda zai ce a'a, akwai wanda ya bawa Buhari gudunmawa wanda ya fi Rarara, ko kuma a ce a'a, akwai ga kuma wanda ka gane, ga wanda ya ɗauki wani abu daga gidan Buhari, wani abu wannan ya ba Rarara.
Waƙoƙin da kai an biya ka. To ka yi waƙa an biya ka, to kuma wane haƙƙi ko kuma ‘yanci kake nema kuma a yanzu kake cewa baka samu komai ba?
Ka san ni na gaya maka har yanzu ban samu wanda zai yi magana. Na ce maka har yanzu ban samu wanda zai yi magana wanda shi ya isa ba. Wanda yake ce maka ya bani kuɗi, me aka ce in ya waƙa biya na ake, ai shi ya san ni. In dai dan Najeriya kai kuma dan Najeriya ba ne, shi ya san mawaƙin da zai kalla ya bashi kuɗi ya waƙa. Ai ƙarya ne ai. Ai kai da ganin fuskar ma ai ba nan take ba. In kuɗi zan ba zan bi Buhari ba ko yana kan mulki.
To yanzu
Saboda duk abin da zuciyarka za ta ayyana ta ce zan iya ba Rarara shi, ina da shi, ina ma iya bayarwa ni. Ina iya bayarwa. Da ƙarshe ka ce ka ba Rarara mota, ka ba shi gida, ina ba da gida, ina ba da mota, ina ba da jari. Kuma wallahi sun matallahi da gumina. Kuɗi na nake sawa in yi noma, in yi kiwo.
To guminka me kake nufi, ba da irin waƙoƙin da kai wa 'yan siyasa ba ne ba wanda saboda Buhari ne ka samu suka sanya ka?
Ba magana saboda Buhari, ba magana saboda Buhari. Duk magana muke yi ta lokacin da na zo na yi waƙoƙi da yawa waɗanda ba Buhari a ciki. Kuma duk waƙoƙin nan alhamdulillahi Allah ya sa mun hannu, Allah ya taimake ni sun ɗaukaka.
Kai ne ka tallata shugaba Buhari ko shugaba Buhari ne ya tallata ka? Akwai wannan dambarwar tun bayan da kai wannan maganar. Kuma mutane suna gani ka raɓe da karɓuwarsu a wuraren talakawa ne ka samu ɗaukaka.
Ka san ba a yin gori. Amma in gori ne ni fa sai in yi gori, ya kamata in yi gori. Ka san wani bai sani ba ne zai ce an ci moriyar ganga. Amma dai wanda bai sani ba ne zai faɗa. Ba abin da na samu, ba abin da aka ban.
Kana ta magana cewa kai baka ci komai ba a mulkin Buhari kuma bai maka komai ba. Amma wasu suna cewa da an kalle ka a hotonka na shekara ta 2015 da kuma na yanzu 2023 akwai bambanci, bambancin yana nunawa.
Eh,
Tun bayan da mawaƙin siyasa a Najeriya Dauda Adamu Kahutu Rarara ya yi ganawa da manema labarai kwana 7 kenan cur ake ta samun martani daga ɓangarori daban-daban. To a yanzu haka muna tare da shi Rarara ɗin ya shigo wannan kafa domin ƙarin haske kan abubuwan da suka faru bayan wannan ganawa da ya na manema labarai. Dauda Kahutu Rarara, barka da shigowa wannan tattaunawa.
Zaradini, barka da yamma, barka mu da wani lokaci.
To wuta ta tashi a siyasance ko a shafukan sada zumunta tun bayan da kai wannan ganawa da manema labarai. Me za ka ce kan irin martanonin da kake samu?
Ni ban ce wani abu ba. Magana na yi guda uku. In ta wuce uku ba ta wuce huɗu ba. Ko kuma biyar. Na farko kuma har yanzu an kasa samun wanda zai zo ya ce a'a, Rarara ƙarya yake. A cikin maganganun na guda biyar. Na farko, ban canza ba akan magana ta. Buhari ya damalmala ƙasar nan. Saboda haka talakawa, musamman mutanenmu na arewa, sai sun yi haƙuri a mulkin Bola Ahmed Tinubu da aka fara yanzu. Shi ne maganar da na faɗa kawai ta zama rigima. Na biyu, na fi kowa ba da gudunmawa a gwamnatin Buhari, ko shi na fi shi ba da gudunmawa ya zama shugaban ƙasa a kan lokacin da a me aka ce a lokacin da ya tsaya takarar shugaban ƙasa. Na biyu kenan. Na uku, duk rigimar da aka yi daga Daura muka hau mota muka tafi Abuja. Aka je aka kulle gida da ƴan uwan shi da shi da ƴan uwan shi da waɗanda ya zaɓa, waɗanda ya da su, suka yi duk abin da za su yi, muna waje ba abin komai ba, ban samu komai ba. Aka dawo Daura zuwa na biyu kenan. Aka ƙara ɗaukar shi, muka ƙara ɗaukar shi daga Daura, muka ƙara miƙa shi Bila, sai ƙara kullewa da shi da ƴan uwan shi da waɗanda ya da su. Suka ci suka yi mulmul, sannan suka dawo Daura, sai da aka dawo Daura sannan na sauka. Sai da na dawo da shi, na kai shi, na dawo da shi, na kai shi, na dawo, so biyu kenan. Ya yi shekara 4 mun dawo. A shekara 4 ta biyu, duk bala'in duniyan nan, zagi da suka da darajar mai aka da zagin iyalina da zagin ƴaƴana da zagin mahaifana duka akan Buhari. Duk duniya zagin mahaukaci ba wanda aka zaga kamar ni. Saboda na hana a ga laifin shi, saboda ina masa kyakkyawan zato ko kuma uzuri.
Duk duniyar uzuri akan uzuri muka dora. Har yanzu ba a ce ga wanda ya fi Rara ba wa Buhari gudunmawa a 2015 ba. Babu wanda ya fi ni ba da gudunmawa. Na faɗa. Na ce ni na ɗauki, mu muka ɗauki Buhari daga da ya daga Daura. Muka sa shi a mota, ya zuba ƴan uwan shi da waɗanda ya da su. Ya je ya kulla kanshi a bila, ya duk abin da zai yi. Muka dawo da shi shekara 4. Muka ƙara ɗaukar shi a shekara 4 nan, 2019 kenan. Muka mai da shi cikin bila, duk sukar duniyar nan mun ɗauke ta. Ba wanda ya kai ni kuma ɗaukar wannan sukar. Ni kaɗai ne duk bala'in da ake ciki, duk wanda ya bi Buhari. Misali duk in akwai mai sana'a irin ta mawaƙi, in akwai ɗan fim, in akwai duk wani wanda ka sani, 95% ko 99 sai da kowa ya sauka. Ni kaɗai ne na mai uzuri har sai da ya sauka, har da ya gama. Duka da malaman da suka taimaka, da mai aka da masu waƙa da suka taimaka, da mai aka da mai aka da masu yin fim, da masu 'yan siyasa, masu arziki wanda suka sa kuɗin su, kowa sai da ya ce ya dawo daga rakiyar Buhari. Ni kadai ne na ce ni har yanzu ina mai kyakkyawan zato, dan daman ni ba na yi dan yaban wani abu ba ne, amma ya kamata a ban. Saboda duk lokacin da aka je yaƙi na gaba gaba ake fara sallama, an samu ganima. To a ganimar da aka samu ta farko ba a yi da ni ba, kuma na haƙura. Aka je na zo kuma na ƙara rugunduma, muka ɗauka muka ƙara kaiwa, suka kulle kansu, suka yi ɓulɓul, suka yabi abin da ba za su iya kashewa ba ma, suka dawo gida. Sai da aka dawo gida sannan na sauka. Kaga ai na yi uzuri, kuma ni ba ma amince ba cewa ne talakawa su yi haƙuri a daina yaudara. Wancan karan mun zo muna cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri, gwamnatin Jonathan ta ɓata ƙasar nan, ƙasar nan a kwance take, saboda haka dole sai an ma Buhari uzuri. Da wannan muke yin rigimar. Yanzu kuma na ce gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, an ce in zo in daga kwali, na ce to ya kamata mutanen Bola Ahmed Tinubu waɗanda suka samu ofis ko wanda suka samu minista ko wanda suka samu wani abu, su fito su gaya ma talakawa gaskiya. Irin wancan fa shine irin wannan, kusan wannan ma yafi wancan. Dan yanzu Buhari ya dama dama da ƙasar nan kafin ya ba Bola Tinubu. Ba fa ni cewa nake a kawo wanda zai ce ƙarya ne, ba ne aka ce ba haka ba, ba lalata ƙasar ba, ko kuma a kawo wanda zai ce a'a akwai wanda ya bawa Buhari gudunmawa wanda ya fararara, ko kuma a ce a'a akwai ga kuma wanda ka gane ga wanda ya ɗauki wani abu daga gidan Buhari, wani abu wannan ya ba Rarara.
Ɗaya daga cikin hadiman tsohon shugaban ƙasa Bashir Ahmad a shafinsa na sada zumunta ya bayyana cewa waƙoƙin da kai an biya ka. To ka yi waƙa an biya ka, to kuma wane haƙƙi ko kuma ‘yanci kake nema kuma a yanzu kake cewa baka samu komai ba?
Ka san ni na gaya maka har yanzu ban samu wanda zai yi magana. Na ce maka har yanzu ban samu wanda zai yi magana wanda shi ya isa ba. Dan ni wanda ke magana ni wallahi ban san shi ba. Lokacin da muke rigima Buhari ban san shi ba. Duk bala'in da muke na Buhari lokacin da muna yi wallahi ban san shi ba. Shi ma mai aikata kuma duk wanda ya magana a kwano a kira wani dan Buhari, a kira wanda ba Najeriya ya ce lokacin kamfen din Buhari bai san Rarara yayi ba. Babu, ba za ka samu ba. Amsa ita ce babu. Duk wanda za ka ji ya ce zai ce Rarara ne a gaba. Ba wai na ce dole sai na samu kaza ko na samu kaza, a'a, duk wannan na gama. Cewa ne fa kawai a faɗi gaskiya, Buhari ya kashe ƙasar nan. Ba wai na ce duk wani wanda ainihin ina so wani ne mai aka sa mai ɗan girman yanka, ba irin wayannan mai aka ce na samu ba. Akwai yan abokin babanmu ne, akwai yan abokin mai aka ce ni mai aka ce ni abokin PA ne, ko kuma ni abokin suwana ne, an bani mukami ko na samu kuɗi, banda wa'annan. Wayannan ba san komai ba.
To amma Rarara, abin da mutane suke ta cewa shine sun kasa gane dalilin da yasa sai da ka bari a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta ƙare, a yayin da ake ganin misali baya nan ba shi ke da iko da Najeriya ba, sannan ka fito da wannan abu.
Ina
To me yasa a lokacin da yake kan ganiyarsa baka fito ka nuna wannan ra'ayi naka ba, wanda watakila da ka gyara?
Zaradini, ka manta ko wancan lokacin idan na fito na ce Buhari baya daidai, za a ce dan ya hana ni kuɗi ne, ba zan mai uzuri ba. To duk duniya duk wanda ya Buhari uzuri bai kai ni ba. Shekara 8 ina masa uzuri har ya sauka. Yanzu dan ya sauka kuma na ce a yi haƙuri, abubuwan da aka yi ɗin nan ba daidai aka yi ba, na yi laifi. Ai duk duniya wancan duk wanda kake kyauta ma zato ba za ka yanke mai ƙauna ba. Kullum a kyauta zato muke akan Muhammadu Buhari, kuma a cikin kyautatan nan ba wanda ya kai ni. Akwai ƴan uwan shi ma na cikin Daura ko kuma na cikin Katsina waɗanda su kan sun kasa haƙura. Bare kuma mawaƙa ko ƴan fim ko wani ɗan siyasa, babu kowa. Duk wanda ya ga bai samu wani abu ba, ko bai yi kaza ba, duka sai da kowa ya sauka. Amma ni sai da na dawo da shi har gida Daura na aji. Sannan kuma ni ba wani abu na ce ba, ni ban tunda aka tashi ban je gurin ba, ni ban je na ce shugaban kasa ya kasa lame ni ba, ban je na ce ni ya kamata a mun kaza ba.
To abin da
Tun ba da ya je ni ban je ba, na dai dawo da shi ya sauka. In na yi laifi guda ɗaya ne, na ce ni Bola Ahmad Tinubu zan yi, idan Buhari ya gama Bola zan yi. Wannan ra'ayina ne.
Yawa, to yanzu a wannan ma ni ka
Wancan kuma ra'ayi da aka ɗauka lokacin da ne Bola da ya zama Buhari, inda kuɗi za a ban yi Buhari ba zai yi ba. Wanda yake ce maka ya bani kuɗi, me aka ce in ya waƙa biya na ake, ai shi ya san ni. In dai dan Najeriya kai kuma dan Najeriya ba ne, shi ya san mawaƙin da zai kalla ya bashi kuɗi ya waƙa. Ai ƙarya ne ai. Ai kai da ganin fuskar ma ai ba nan take ba. In kuɗi zan ba zan bi Buhari ba ko yana kan mulki. Saboda duk abin da zuciyarka za ta ayyana ta ce zan iya ba Rarara shi, ina da shi, ina ma iya bayarwa ni.
To yanzu
Ina iya bayarwa. A ƙarshe ka ce ka ba Rarara mota, ka ba shi gida, ina ba da gida, ina ba da mota, ina ba da jari. Kuma wallahi sun matallahi da gumina. Kuɗi na nake sawa in yi noma, in yi kiwo.
To guminka me kake nufi, ba da irin waƙoƙin da kai wa 'yan siyasa ba ne ba wanda saboda Buhari ne ka samu suka sanya ka?
Ba magana saboda Buhari, ba magana saboda Buhari. Duk magana muke yi ta lokacin da na zo na yi waƙoƙi da yawa waɗanda ba Buhari a ciki. Kuma duk waƙoƙin nan alhamdulillahi Allah ya sa mun hannu, Allah ya taimake ni sun ɗaukaka. Na yi waƙa kafin in zo, na yi waƙan Malam Ibrahim Shekarau kafin in zo nan. Ka gane? Akwai mai gidana wanda shine har yanzu mai gidana, minista ne yanzu, ƙaramin minista na harkar gidaje, Abdullahi Gwarzo. Allah ya ji kan Ɗanladi Isa Kademi. Shi ya ɗauke ni kai da gurin Abdullahi Gwarzo a matsayin mai gidana. Muka yi harkar Shekarau, muka dawo muka bi layin Kwankwaso. Kwankwaso ya ɗebo mu gaba ɗaya kama gurin Buhari. Ni a ɗada ta guda ɗaya ce, duk layin da na bi sai na ƙarshen shi. Magana za a samu ko ba za a samu ba, babu wannan. Ba magana kuɗi, duk wanda ya ce maka ya bani kuɗi wai na wai biya na yi na ƙarya yake yi. Ba ma zan iya ba, kai ka san abin ma ba wannan ba ne. Mi za ka ban? Mota ce, in za ka ba da mota ina ba da mota. In za ka ba da gida ina ba da gida. In za ka ba da jari ina iya ba da jari. Waka ta ta ra'ayi ce. Dan in lokacin da in da dan kuɗi ne ba zan yi Buhari ba. 500 million, miliyan 500 aka ce za a bani. Zan yi waƙa kawai za a duplicate ɗinta guda miliyan 3 ko 4. Na ce zai kai miliyan 400 ko 300, ya ce ko 500 ne ma za a ban. Wanda ya faɗi wannan magana yana nan bai mutu ba. Na ce amma ba zan yi Jonathan ba, ni Buhari nake yi, wannan ra'ayina ne. Ko Buhari ya ci zaɓe ko kai ya ci. Allah ya rufa mana asiri Buhari ya ci. Duk wanda ya ce maka in zan yi waƙa ni ba me aka ce, kuma yawanci ka gani rigima ta idan zan ɗauko waƙa ba na buƙatar wani ya ce wai yana tare da ni ko ba tare da ni. Ko lokacin da zan ɗauki waƙar me aka ce shugaban ƙasa, me aka ce ku bani kiɗan general sai ba Buhari mai daraja, mai gaskiya, mai amana, wanda ni a wancan lokacin na yadda na gamsu mai gaskiya ne, mai amana, mai daraja, haka na tallata shi bakin gwargwaro na iya wata. Ban me ake cewa ba za a samu wanda ya fi ni ba a cikin wanda ya wancan lokacin. Muka zo 2019 ba ka da wani wanda ya kai ni, babu. Duk zagin duniyan nan ka duba feji, ka bi wancan lokacin da waƙar da nake fassin da yanda ake zagin iyayena da cin mutunci na, amma na ce ni na yadda Buhari nake yi saboda na ɗauko shi daga can, kuma har yanzu ina kyauta mata zato. Amma wanda ka kyauta mata zato ba za ka yanke mai ƙauna ba. Aka je Daura, aka je Abuja nan, aka dawo Daura, aka koma Abuja, aka dawo Daura, sai na sauka. Na yi laifi? Ban faɗi komai ba ni.
Eh to dama wannan ne nan ne mutane suke ganin laifin, kamar tunda kai kana ganin ka kai shi Daura shikenan magana an buɗe wani sabon babin, shikenan an ci moriyar ganga.
Ai duk iya uzurin da zan masa na duniya.
Dan wasu da suka zo nan DCL abin da suke cewa shine ka ci moriyar ganga kaya da abin nan ɗinta.
To ai ka san wani bai sani ba ne zai ce an ci moriyar ganga, amma dai wanda bai sani ba ne zai faɗa. Ba abin da na samu, ba abin da aka ban. Kuma alhamdulillah haka na cigaba da rayuwata, saboda na faɗa duk wanda kafin Buhari ya hau ma yana rufin asiri. Kuma rufin asiri na ya yake cewa ni hatsarin da nake yi, ko Buhari ya mulki ko kai ya mulki, noma nake yi, ina yin kiwo, ina yin fatauci da kuma 'yan sana'o'i wanda zan iya dogaro da kaina, saboda ni ba na yadda da waƙa ce za ta bani abinci. Ba na ce waƙa ba ta bani abinci ba ne, saboda yanzu waƙar kuma idan ban yi waƙar ba akwai wanda shi kuma in ban yi waƙa ba shi ba zai samu ba. Amma ba na yadda in ce na jingina da waƙa, saboda na farko dai ni waƙa ta waƙa ta ra'ayi, isar da sako.
Saboda idan ka zo ma zan yi ka ko ba zan yi ba, na me aka ce na jinjina. Ya layin kai ke talakawa. Saboda idan zan bi ka ni ina buƙatar waɗanda za a yi maka. Ai yawanci babban mutum in ka sa shi, ai wani me aka ce wani ba zai ji waƙa ba. Amma zai ji waƙan ne a gurin masoyin shi. Ko kuma masoyan ne suke jin waƙa su gaya masa. Shi za nake bin layin talakawa. Da na bi layin Buhari na gaya ma kuɗi aka ba ni ma lokaci ne. Ni ba san kuɗi ba. Miliyan 500 fa nawa ne da ni? Aka ce za a ba, na ce ba zan yi ba, Buhari zan yi. Nawa ya ban shi? Shi Buhari nawa ya ban? Babu.
To nawa ya baka, gaya mana.
Magana ake yi ta ni na bi ra'ayi. Na bi ra'ayin talaka iya bakin gwargwado.
Amma misali nawa ya baka ɗin?
Na shi na gaya maka inda kuɗi zan ba zan zo ba. Ba kuɗi aka ban ba. Na yi da ra'ayi na, alhamdulillah. Duk da ban samu wani abu ba, Allah bai hana ni abin da zan ci ba. Allah bai hana ni mota hawa ba. Allah bai hana ni gidan zama ba. Ina ma iya ba da gidan wani ikon Allah. Kuma shi ya san bai bani gida ba. Shi ya san bai bani mota ba. Amma ina iya ɗaukan mota in bayar. Kuma duk wata rigima da za a kashe, akwai me aka ce, akwai injiniya Muntari Malumfashi. Yana nan bai mutu ba. Me aka ce, yaron Masari ne, Aminu Bello Masari. Idan wani ya zo da rigimar 200,000 ko 300 ko 500, sai in kira injiniya in ce da Allah taimaka. Da yawa mutanenmu da 'yan midiya da 'yan siyasa da duk wanda ya zo a siyasance, shi harkar Buhari nan yayi hanzu na ce to ya haƙuri. Bari in kira injiniya ya baka 500,000 ko 300,000 ko 200,000. Iyayen me aka ce yanda na iya buƙatar ka. Akwai me aka ce Hamza Faskari, yana nan kwamishina ne. Waɗanda duk wani abu da ya taso ina iya jingina da su in kashe wa Buhari wuta. Ba ma irin ta ba. Dan ni me aka ce in na ce Buhari kashe wuta ta, ina ma na gan shi, ina ma aka yadda Buhari, aka yadda ma da shawara ta. Aka yadda da shawaran ma mutanen da suke zagi na ma a sauƙaƙa musu daina zagi na. Ban yi ba, amma haka nan ɗauka kullum a yi haƙuri, a yi haƙuri, haƙurin nan ni ma nake ba wasu haƙurin. To kaga iya bakin gwargwado na.
Amma Hajji Dauda, wasu abin da wasu suke cewa shine kana ta magana cewa kai baka ci komai ba a mulkin Buhari kuma bai maka komai ba. Amma wasu suna cewa da an kalle ka a hoton ka na shekara ta 2015 da kuma na yanzu 2023 akwai bambanci, bambancin yana nunawa.
Eh, to shi a shi ma ba sai ka ɗauko nashi. Sai ka ɗauko nashi na wancan lokacin, ka ɗauko na wannan lokacin. Ka gane? A in ka zo ka da abin ni Allah ya rufa min asiri. Na ce ma kuma ni bai bani ba, in an faɗa za a faɗa an bani ayi. Ka gane? Harkar midiya ce fa. In an faɗa an bani, za a faɗa an bani. Shi ka ɗauko wancan shugaban ƙasa sai
To amma idan shi shugaba Buhari ya canza, za a ce shi shugaban ƙasa ne, kai kuma ba a riga an baka wani mukami ba.
ni kuma Allah ne yake ci da me ake cewa Allah da ya barewa a daji shi ya bata kan wato shi ke ci da ni. Na gaya maka ina da sana'a bakin gurgudu. Sana'a nan tawa ita ce sana'ar da Buhari ce a zo a koma a yi. Ni da ina yi kafin ya zo. Ina noma, ina kiwo, ina harkar fatauci da kuma 'yan sana'ar da ban rena ba wadda ina yi, wadda za ta iya riƙe mutunci na. Kada in ce sai an kawo kuɗin waƙa zan yi. In ka je ka tambayi ofis na, akwai ofis, akwai sakatare. Sakatarorin guda biyu ne, akwai Aminu, akwai Ahmad. Duk wanda ka sani ba wanda baya jin haushi na. Saboda za a kawo kuɗi a ce ai waƙa, ce ba zan yi ba. A kawai ni dan takarar ne bai mun ba. Me ya faru? Ina jin biyu tsin mutane a kan shi. Ka gane? Ko kuma wannan ba dan jam'iyya ta ba ne. Ni ba zan yi ba, APC nake yi. Da yawa muna yin irin wannan abun kuma ana jin haushi na. Za a kawo miliyan 5, miliyan 6, har 7, har 10. In ce wallahi ba zan yi ba. Waka ce dai tawa ce.
Duk saboda tsohon shugaba Muhammadu Buhari.
Ba wai saboda Buhari ba, ina nuna maka ne wannan irin aƙida ta ne. Dan da ba wannan aƙida ni ba zan Buhari ba.
Irin tsarin ka. To Dauda,
Aƙida ta ce da ra'ayina, in na ɗauki ra'ayi in ina yin ka ina yin ka. Ba wani magana a kwane-kwane, ko ka ban kuɗi ko ka ban, in Allah ya bani ba za ka hana ba in samu ba. Tunda yanzu da gwamnatin Buhari bata bani komai ba, ai ba a hana na rayu na kawo yanzu ba.
Hajji Dauda,
A ƙarshe ma na faɗa rayuwa ta aka nema. Saboda duk wani dama-dama da za a ce
Hajji Dauda, za mu zo ga wannan zargin, amma abin da nake son tambaye ka a nan wurin yana da kyau mu shigo da wannan tambayar. Wasu suna magana akan cewa shin kai ne ka tallata shugaba Buhari ko shugaba Buhari ne ya tallata ka?
to
Akwai wannan dambarwa tun bayan da kai wannan maganar. Kuma mutane suna gani ka raɓe da karɓuwarsu a wuraren talakawa ne ka samu ɗaukaka, kuma a yanzu ka zo ka ci moriyar ganga.
Ka san ba a yin gori, amma in gori ne ni fa sai in yi gori, ya kamata in yi gori. Buhari ya tsaya takara sau biyu ko sau uku bai ci ba. Amma daga lokacin da muka ɗauki tallar Buhari muka fita, a lokacin muka sayar kuma mu muka ci zaɓen. Wannan ba gori ba ne, kawai dai kamar gori gori ne haka misali ko. Ya yi takara da yawa bai ya yi takara sau biyu ko sau uku kenan bai ci ba. Da muka zo dukan farko da muka fara tallashi, lokacin Allah ya taimake mu, aka sayar, aka biya, Aka kai cikin bila. Wannan ba ƙarya nake ba. Na zo na ƙara ɗaukar tallar shi again. Duk sukar duniyar nan, duk wani wanda ka sani bai ma Buhari uzuri ba a 2019. Da duk wanda ɗan siyasar da malamai da mawaƙa, ba waɗanda in ka samu 90 cikin 100 ne. 90 cikin 100 ba su mai uzuri ba. Amma ni na mai uzuri, na ɗauka na ƙara goyawa da kibiya da suka da menene da an yi kaza an yi kaza duka. Na ce wannan wani abu ne na jarabta, mu yi haƙuri, ƙasar nan yadda aka karɓe ta ana ƙoƙari a haka. Kyautata zato kenan, kyautata zato ne, ba zan yanke ƙauna ba. Buhari yana ƙoƙari, ni ba zan yanke masa ƙauna ba. Amma iya abin da aka yi ɗin nan da aka dawo aka sauka, abin da muka zo muka gada a hidiman nan, yanzu APC ce ta gama, APC ta hau. Ina maganar ai ba yaudara. Jama'a a yi haƙuri, ƙasar nan a yadda aka tafi, a yadda aka zo yanzu, wallahi ana cikin wani hali, ba wani parastatal da yake motsi sai wanda aka motsa shi. Saboda haka Buhari ya yi mulki amma ya jigiji da ƙasar nan. Ba wani magana wai magoya wai ministoci, ni ba wani Buhari ne. Babu duk wanda a ofis na, duk wanda na ce da haka, duk wanda yake aiki a ofis na in ba yin daidai wallahi sai ya fita.
To amma Haji Dauda,
Akwai mutane da yawa. Idan na ce za ka riƙa mun recording, in na ji baya daidai wallahi sai ka fita. Idan na ce kai za ka riƙa mun mixing, in na ji baya daidai sai ka fita. In mai shara ne kai ana korafin gurin nan baya sharuwa sai ka fita. To ba wani magana, ba wani uzuri da za a Buhari a ce wai ministoci ne, a babu. Duk wani minista da aka nada, nada shi aka yi. Yau in Bola Tinubu ya ce dukan ministocin nan ya sauke su, sun sauku ba. Sai dai a sa wasu. Ka gani bina?
To yanzu mu dawo kan shi gwamnatin shugaba Bola Tinubu.
To wannan maganar ni ban yadda ba. Akwai wanda suka zo suna kama kaman cewa ai da ma zan ce mai aka ce akwai makaraban Buhari da ministoci.